Suka yi garkuwa da shi. Shirin labaran mako ya samu ƙarin wakilai daga ƙasar Sudan. Jama'atu Media Kano ta gabatar da zaman shan ruwa. Jama'a, assalamu alaikum. Ya soyayyar Abul Kasim, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin summa amin. Yaya kuma ibadar wannan wata da muke ban kwana da shi na Ramadan? Muna addu'ar Allah ya karɓi ibadun da muke gabatarwa kuma ya sa mu cikin yantattun bayi alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da sake haɗuwa da juna a cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda ta cikinsa muke kawo muku labarai har ma da rahotanni kala-kala waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shirin yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria ƙarƙashin jagorancin shugabanta Malam Umar Garba Benue, wanda National Reporter kuma shugaban marubuta na Jama'atu Media and Publication, wato Nazifi Nasiri ɗan jaridan ma'aiki, yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na Ɗaha Kabo ni ne zan karanto labaran a wannan rana ta Lahadi 26 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan uku 2026 miladiya. A ranar Larabar da ta gabata, 11 ga watan uku 2026, Allah ya kuɓutar da ɗaya daga cikin 'yan midiya na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Gombe wanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da shi. Malam Yahaya Aliyu Digare ya kwashe kusan sati guda a hannun 'yan garkuwa kafin Allah ya bashi sa'a ya gudu daga hannunsu kuma ya dawo gida lafiya. Kuma Malam Yahaya Aliyu Digare ya ce yana godiya ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suke ta addu'o'i har Allah ya kuɓutar da shi. Sannan yana mika saƙon godiya na musamman ga 'yan Jama'atu baki ɗaya saboda yadda suka nuna damuwarsu kuma suka yi ta'addu'o'i ba dare ba rana har Allah ya kuɓutar da shi. Muna addu'ar Allah ya kuɓutar da sauran waɗanda suke hannun 'yan bindiga baki ɗaya kuma ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da ma duniyar musulmai baki ɗaya. Shirin labaran mako ya ƙara samun wakilai daga ƙasar Sudan. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana karɓar labarai da rahotanni daga wakilai na ɓangarorin Jama'atu tun daga matakin ƙananan hukumomi zuwa jihohi har ma da ƙasa baki ɗaya. A halin yanzu shirin ya fara tsallakawa zuwa ƙasashen waje, inda zai na kawo muku yadda tafiyar Jama'atu take ciki a ƙasashen ƙetare inda ake da shugabancin Jama'atu. Wakilanmu na ƙasar Sudan waɗanda ta wajensu za mu na samun labarai su ne kamar haka: Malam Hamada sojan fiyayyen halitta da kuma Nasiru sojan ma'aiki. Waɗannan su ne wakilin na ƙasar Sudan waɗanda shugaban Jama'atu na Sudan Sayyidi Awwal Husaini ya ba mu su domin yin aiki tare insha Allahu. Za a gabatar da majalisin dabinon sallah na Jambulo ranar 3 ga sallah. Wannan sanarwa ta fito daga fadar sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi, yayin wata tattaunawa da wakilinmu, inda ya kara da cewa an tsayar da ranar 3 ga ƙaramar sallah da kuma 3 ga babbar sallah a matsayin ranakun majalisin dabinon sallah na ƙofar gidan Baba Sharif Sani Jambulo. Kamar yadda aka saba, ana gabatar da majalisin ne zallan sha'irai wanda ake taron daga ƙarfe 4 na yamma zuwa abin da ya sawwaka, kuma sha'irai da dama suna halarta na jihar Kano da ma wasu jihohin da kuma sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, kada ku sha'afa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria, kuma za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu saurari wannan daga bakin Sheikh Sharif Sani Jambulo Hafizahullah.
Allah baya kunyata al'ummar Rasulullah. Ko mu in ka ga biya tsananta, to Allah ne ke kankare zunubinka. Wa ta'atil imtihanu in ma litakfir sayyi'ati aw tarfi'id darajati. Idan kaga jarraba ta kama mutum, to ko Allah zai ɗaukaka darajarsa ko zai kankare zunubinsa. Sai ya ce ka bari tukun a ɗan matsa jarraba imtihanin ya ci ya ci, saboda wataƙila ana ta kankare zunubinka, kai kuma kana ƙoƙarin a tsaya don wata buƙatar ka ta duniya wacce gobe za ta ƙare.
Maulaya Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu shirin zai ɗora. An yi kira ga masoya Annabi Sallallahu alaihi wasallam su ƙara riko da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya ga iyaye. Wannan jan hankali ya fito daga bakin shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na ƙasar Sudan, wato Sayyidi Awwal Husaini, kamar yadda za ku ji cikakken saƙon da wakilinmu Hammada Sojan fiyayyen halitta ya turo mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, yan uwa masoya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a keɓance 'yan Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na duk inda suke. To ya kyautu mu lura da faɗin gada Ubangiji Allah yi: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yahibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." To fattabi'uni nan zamu daka aiki, sai mu kiyaye annabi mi ya zo da shiya. Annabi bai zo da girman kai ba, annabi bai zo da keta ba, annabi bai zo da hasada ba, annabi bai zo da kibiru ba, annabi bai zo da munafici ba. Duk wannan to kai ma ya kyauta sai ka jaye ka dibi mi annabi ya to a'a annabin yayi ma nisa. Eh, kowa zai yana da babba. In dai kana da babba, dubi tahiyar babban naka. Duk wanga hisalkin da mun ka faɗa mun same su, ga sunan birjik ga Sayyidi Baba Sharif Sani. Ba girman kai, babu son na mutane, babu shi wadace. Mutum uku su ne datattu. Na farko dai wanda ya riƙe abin da Allah ya ce gwargwadon iko ne, wa ma atakum rasulun fakhuzuhu, ya riƙe abin da Allah ya ce a yi sosai, ya riƙe na ta fama, bai juya baya ba har ya bar duniya yana nan yana yi. Sannan na biyu, shi ko wanda ya zama da iyaye ne bai saba musu ba har Allah ya raba su. Sannan na uku, wanda ya juya ma duniya baya tun kan bata juya mai baya ba. To wannan su ne datattu sosai sosai, kuma ya kyauci mu riƙe. To wannan duk mun same su ga Sayyidi Baba Sharif Sani, ga nan ana zubawa. Mu ma mu riƙe. In kana son ka girma, dibi babba me yake yi, dibi babban ka me yake so, dibi babban ka kaka da mutane, to kai ma sai ka cimma wannan. Amma in baka cimma wannan ba, in baka lura da wannan ba, duk wanda ka iya dibo matsayi ba za ka cimma ba. In ko ka cimma ba zai ruguje. To a ci gaba da sha'ani, yan uwa masu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne naku Awwal Hussein Sudan, kalifan Sayyidi Baba Sharif Sani. A huta lahiya.
Shugaban Jama'atu na ƙasar Sudan kenan. Allah ya sa mu yi amfani da wannan nasiha, amin summa amin. Jama'atu Media ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Mahmud Sharif Sani ta gabatar da zaman shan ruwa. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na jihar Kano, wato Ansari Mai Karin Wara, inda ya ƙara da cewa an gabatar da zaman ne ranar Lahadin da ta gabata, 8 ga watan 3 2026, a gidan Baba Sharif Sani da ke unguwar Jambulo a jihar Kano. Kuma zaman ya samu halartar 'yan midiya daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kano da kuma babban kwamiti na jihar Kano da ma ɓangaren 'yan agaji da 'yan saƙi, har ma da ɓangaren sha'irai a cikin waɗanda suka halarci zaman shan ruwan, har da Baba Sidi, kuma ya yaba kan yadda zaman ya kasance. Yanzu za mu je ɓangaren mu na amsa tambayoyin masu sauraro. Kamar yadda muka yi alkawari, yau za ku ji amsar tambaya akan yadda ake gayyatar Sheikh Sharif Sani Jambulo majalisi, inda za ku ji amsar daga bakin wakilinmu na ɓangaren majalisin kuma shugaban Jama'atu Media na jihar Kano, wato Mahmud Sharif Sani.
Sannan kuma masu niyya ta gayyatar majalisi, to gayyatar majalisi akwai tsari wanda insha Allah duk wanda ya tuntuɓi Malam Murtala zai samu dukkan cikakken bayani akan yadda tsarin gayyatar majalisi yake, hanyar da za a bi a gayyata da kuma tsare-tsare. Kuma dama shine wanda yake karɓar wannan majalisin. Shi ma za mu karanta lambar shi don 'yan uwa da suke son Baba Sidi ya shiga wajen taron su na Maulidi, sai su bibiye shi don sanin yadda abin yake. Lambar wayar shi shine 080 84 79 96 00. Wannan ita ce lambar wayarsa ga 'yan uwa da suke buƙatar a shiga majalisun su, suke so kuma su ji tsare-tsaren zuwa wajen majalis, zuwa Baba Sidi wajen majalisi. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya karɓi badu mu baki ɗaya. Ina fata Allah ya sa mu sha ruwa lafiya, Allah ya saka da khairan.
Da fatan yanuwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ji wannan amsar. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son turo saƙon tambaya akan kowanne ɓangare na Jama'atu zai iya turowa akan wannan lambar kamar haka: 08140965575. Sai mun ji ku. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ɗauko hadisan daga littafin Tuhfatul Jambalawiya, wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi.
An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ya ce, man taba qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha, duk wanda ya tuba ya koma ga Allah daga aikin zunubin da yake aikatawa kafin rana ta bullo daga mafaɗarta, wato inda take faɗuwa, taballahu alaihi, Allah zai karɓi tubansa. Rawahu Muslim. Wannan hadisi yana kunshe da karamci wanda Allah ya yi wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana kunshe da labarin wani abu da zai faru daga daƙa'iku na ilimin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Bisa al'ada mun saba ganin rana tana bullowa daga gabashi, wato mashriq, daga gabashin inda muke. To ma'aiki a wannan hadisi yana nuna cewa akwai lokaci da zai zo wanda kafin a tashi alkiyama rana za ta bullo daga inda take faɗuwa, ta inda take faɗuwa ɗin nan yammacin duniya, to za a ga rana ta bullo ta wannan guri. To abin da zai faru a daidai wannan lokaci shine duk wanda ya tuba ya bar abin da yake, ya tuba daga laifukan da yake, ya koma ga Allah, ya nemi yafiyar Allah, to Allah zai karɓi tubansa matuƙar wannan rana bata bullo daga inda take faɗuwa ba. Ma'ana yau da gobe da jibi da gata, wato kada wanda ya fidda rai cewa Allah zai yafe masa. Ko me ka aikata, ka tuba, ka tuba, ka kuɓuta daga wannan abu da ka aikata, ka nemi yafiyar Allah. Allah mai yafewa ne. Allah ya mana afwa saboda kadarin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara mana san annabi.
Sifikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna godiya. Kafin mu sallama, ku saurari wannan sanarwar. Himma ba ta garago. Assalamu alaikum masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ake ta mauludin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ta babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Kurna da ke Kano State, Nigeria, ƙarƙashin jagorancin M Yakubu Madugun Ma'aiki, wato ciyaman ɗin Jama'atu Babu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke Kurna, ke farin cikin gayyatar ku gagarumin taron maulidin da ya saba gabatarwa duk shekara. To lokaci ya gabato, za a yi mauludin ne ranar 7 ga watan sallah karama insha Allahu, wanda za a yi a Kurna layin Mayanka masallacin Juma'a. Domin ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin kamar haka: 09065769742 ko kuma 08081339355. Ni kuma Abubakar na ɗaha Kabo a nan nake cewa Allah ya kai mu lokacin lafiya, Allah ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Rabi'il Awwal duniya duka ta yi haske da zuwan kama aiki na.
Allah ya sa a yi da mu, amin. Anan muka zo ƙarshen shirin labaran mako na wannan satin, a madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya waɗanda ake jin muryarsu da ma waɗanda ba a jin muryoyinsu. Nazifi Nasiri ɗan Bata shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa ma salam, ai bikin sallah lafiya. Jama'atu TV